Ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, ga mala'iku sahu-sahu, waji a yau mai idin bi jahannam, an zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yau mai idin, Allah ce fa a wannan ranar ya tazakkarul insan, wani mutum zai zauna ya yi shu yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, wannan tunanin amfanin me zai mishi? Ya ƙulu, yana cewa ya laitani, kaitona, qaddamtu li hayati, da na yi aikin alkhairi a rayuwa. Allah ya ce me amfanin wannan tunanin? Yau ɗin nan gani a raye, ga ka a raye, muna da dama. Wadda ta tashi mishi shine wadda ɗazu aka kai shi kabari, shi ya gama nashi. In nafila ne ya gama, in sadaka ne ya gama, in ba sadaka mai gudana ya yi ba, idan tasbihi ne ya gama, in karatun alkur'ani ne ya gama, in jin wa'azi ne ya gama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila. Randa azzalimi, Allah ya ce zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza, domin nadamar duniya yatsa ɗaya ake sawa a baki, amma nadamar lahira hannu biyu Ubangiji ya ce ake sawa a baki a ciza. Ya kulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, zai ce nadama ta kai tona, ina da na bi hanyar manzon Allah a duniya. To amma kaga ai yana magana lokaci ya kure. To duk wanda ka ji yana wannan faɗe-faɗen ranar alkiyama, wannan damar ce ya ɗauka zai yi settling a cikinta, domin na daga cikin sharrin duniya. Shedan a gaban Ubangiji ya faɗa, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk wata baraka a duniya. Duniya a tsarinta da Ubangiji ya mata, policy da Allah ya ɗora duniya a kai, ba a settling. Wataƙil satin da zaka mutu ma, wataƙil sai ka shiga bakin cikin da zai ɗaga maka hankali. Ka duba mulki irin na Fir'auna, duk misalsalun da Ubangiji ba mu kenan, sai ce ku dinga duba wanda suka gabace. Fir'auna a ran da zai bar duniya, sai da Ubangiji ya matsa shi ya gaya ma duniya irin bakin cikin da yake ciki. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula ila shirzimatun qalilun. Sai ya ce wa innahum lana laga'izun. Yace Annabi Musa da jama'arsa suna nanaka mana bakin ciki. Kujeran mulkin yana kanta tun kan a haifi Annabi Musa. Tun kan a haifi Annabi Musa shine shugaban ƙasa. Fir'auna yakan ɗauki matsaya a matsayinsa na shugaba, yakan sa hannu yau a kashe mutum kaza, a yanka jarirai 100,000, ko peaceful demonstration ba wadda ya isa yi.